Kwana guda a soma gudanar da taron ƙungiyar tsaro ta NATO a Lithuania, shugabannin Sweden da Turkiyya na gudanar da taron keke da keke a ƙoƙarin ganin Turkiyya ta ɗaga wa Sweden ƙafa domin shiga ƙawancen wannan ƙungiya.
The Swedish Prime Minister Ulf Kristersson
Wakilar BBC ta ce Prime Minister Sweden Ulf Kristersson zai kuma nemi alfarmar ƙarshe a ƙoƙarin shawo kan shugaba Erdogan na Turkiyya na janye adawar ganin sun kasance cikin ƙungiyar NATO. Gwamnatin Turkiyya ta dage kan dole Sweden ta ɗau matakan daƙile mayaƙan Kurɗawa da ake zargi na zama a ƙasar ta. Mr. Kristersson ya ce Sweden ta yi wa dokokinta kwaskwarima da ɗage haramcin cinikin makamai ga Turkiyya. Shugaba Biden da ke rangadin gajeren lokaci a London a hanyarsa ta zuwa taron ƙungiyar tsaro ta NATO zai gana da Prime Minister Rishi Sunak da Sarki Charles na uku.
The president is expected in Downing Street this morning.
Wakilin BBC ya ce a gidan gwamnati na Downing Street a safiyar yau, yaƙin Ukraine da kuma batun sauyin yanayi na daga cikin batutuwan da ake sa ran tattaunawar tasu za ta mayar da hankali kafin daga bisani ya tafi fadar Windsor. Birtaniya da sauran mambobin NATO sun nuna matuƙar damuwa kan matakin gwamnatin Amurka na baya-bayan nan na baiwa Ukraine shu'umin bam mai 'ya'ya. Ukraine ta ce ba za ta yi amfani da irin wannan bam ɗin ba a Rasha ko kuma yankuna masu al'umma. Sai da ofishin jakadancin Rasha a Washington na ikirarin cewa wannan mataki na Amurka ba shi da maraba da laifukan yaƙi. 'Yan sanda a China sun ce an kashe mutum shida a wani harin wuƙa da aka kai kan makarantar yara da ke yankin Guangdong a kudu maso gabashin ƙasar.
Police said one person was injured and that a
Wakilin BBC kenan ke cewa 'yan sanda sun ce an jakata mutum guda, sannan kuma an kama wani mutum mai shekara 25. Kakakin shugaban yankin da ke birnin Xinjiang ya shaida 'yan jarida cewa mutum uku cikin waɗanda aka kashe ƙananan yara ne, sai kuma malaman makaranta guda da iyaye guda biyu. Har yanzu dai ba a kai ga kammala wato tattara wasu bayanai akan wannan hari ba. To, kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ruwan sama mai ƙarfin gaske na ci gaba da ɗaiɗaita yankuna a arewacin India ta hanyar haifar da zabtarewar ƙasa da ambaliyar ruwa. Aƙalla mutum 28 kawo yanzu aka tabbatar da mutuwarsu, yayin da gadoji da gine-gine ke rushewa. An sake fitar da gargaɗi kan yanayi mai muni a jihohi irin su Himachal Pradesh da Uttarakhand da Jharkhand, sannan ana aikin kwashe mutane a yankunan da suka fi fuskantar barazana irin su Punjab. A Delhi da ƙawayen birnin, wato da kewayen birnin, an rufe dukkanin makarantu a yau Litinin saboda fargabar ambaliya daga kogin Yamuna da ka iya ɓallewa. Wannan shine ruwan sama mai mafi ƙarfi da ake gani a birnin ƙasar cikin shekaru 40. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya zama sabon shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS. ECOWAS ta zaɓi Tinubu a wannan mukami a taron da shugabannin ƙasashen ƙungiyar suka gudanar a Guinea Bissau. A lokacin tsokacinsa bayan wannan zaɓe, shugaba Tinubu ya alkawarta aiki tuƙuru wajen kare muradan Afirka, musamman ta fannin demokuraɗiyya. Shugaba Tinubu ya karɓi wannan jagoranci ne a daidai lokacin da ake fama da ƙaruwar matsaloli na tsaro a yankin da kuma ƙaruwar har-haren ƙungiyoyin jihadi da sojoji da ke juyin mulki a wasu ƙasashen na yammacin Afirka. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Sai kuma rahotanni. Shugaba Biden na Amurka na rangadi a Birtaniya a yau Litinin domin tattaunawa da Prime Minister Rishi Sunak da kuma Sarki Charles na uku. Shugaba Biden ya yi amfani da wannan dama na yada zango ne a Birtaniya yayin da yake hanyar sa ta halartar taron ƙungiyar tsaro ta NATO da za a fara a birnin Vilnius na Lithuania a gobe. Ga rahoton da Buhari Muhammad Fage ya haɗa mana.
Wannan ce tattaunawa ta biyar da za ta gudana tsakanin shugaban Amurka Joe Biden da Firaministan Birtaniya Rishi Sunak cikin watanni 5. Wata ziyara ce ta yada zango wadda ake tsammanin za ta kai shugaba Biden fadar Firaministan Birtaniya Rishi Sunak. Ana sa ran shugabannin biyu za su tattauna kan batutuwa da dama, ciki har da yaƙin Ukraine. Amurka na fuskantar suka daga ɓangarori da dama kan hukuncin da ta ɗauka na baiwa Ukraine bam mai 'ya'ya. Birtaniya na ɗaya daga cikin ƙasashe sama da 120 da suka sanya hannu kan wannan yarjejeniya ta daina amfani da bam mai 'ya'ya saboda haɗarin da yake da shi ga fararen hula. Game da batun, Mr. Sunak bai fito ƙarara ya soki Amurka ba, sai dai ya ce Birtaniya na daga cikin ƙasashen da suka sanya hannu kan wannan yarjejeniya.
The UK is signatory to a convention which prohibits the production or use of.
Firaminista Rishi kenan yake cewa Birtaniya ta sanya hannu kan yarjejeniyar da ta haramta amfani da wannan bam mai 'ya'ya. Za mu ci gaba da yin ɓangaren mu ta hanyar taimakawa Ukraine game da haramtacciyar mamayar da Rasha ta yi mata, ta hanyar taimaka mata da makamai masu cin dogon zango. Kuma ina fatan sauran ƙasashen duniya ma za su ci gaba da taimaka mata. Ƙasashen da ke ƙawance da Amurka, waɗanda galibinsu mambobin ƙungiyar tsaro ce ta NATO, suna ci gaba da nuna ƙin amincewa da wannan mataki na Amurka. Bam mai 'ya'ya dai idan an harba shi yana watsuwa ne zuwa yankuna masu nisa. Wasu 'ya'yan ma ba sa fashewa sai an ɗebi shekaru da dama. Idan shugaba Biden ya kammala tattaunawa da Mr. Sunak, ana sa ran zai ƙarasa fadar Windsor domin tattaunawa da Sarki Charles na uku kan abin da ya shafi muhalli da kuma sauyin yanayi.
An gaida Buhari Muhammad Fage da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya, gwamnatin jihar Plateau da ke tsakiyar ƙasar ce ta sanar da saka dokar hana fita ta sa'a 24 a karamar hukumar Mangu bayan barkewar sabon rikici tsakanin kabilun yankin wanda ya janyo asarar rayuka da dama da dukiya tare da raba wasu da gidajensu. Rikicin ya haifar da zaman ɗarɗar a yankin, musamman tsakanin kabilar Fulani da kuma 'yan kabilar Mwaghavul da ke zargin juna da kai hari. Ga rahoton Abdu Halilu.
Mazauna wannan yanki na karamar hukumar Mangu, musamman Fulani makiyaya, na kokawa da irin halin da suke ciki. Sa'idu Shebu Joro shine shugaban matasa na ƙungiyar Miyetti Allah a yankin na Mangu.
Kamar yanzu da muke magana da kai, akwai abubuwa da suke faruwa a cikin garin Mangu Hale da Mangul da Amfan da Maraban Fuci, wanda duk garuruwan da nake kira maka ɗinnan garuruwa ne inda al'umman Mwaghavul suke farautan al'umman mu suke kashe su, wanda ya kai ga yanzu sun taso ma wasu gidaje cikin Mangu Hale. Yanzu da nake magana da kai, sun kai hari a gidajen already, dama masu gidajen sun riga sun gudu, sun ƙone gidajen. Bayan haka sun tasan ma za su shiga cikin Mangu Hale, sojoji sun tare su, sun yi musayan wuta da sojoji, sun tafi sun sake dawowa. Yanzu da muke magana da kai, soja ne a cikin Mangu Hale suke kare al'ummar mu na Fulani da suka gudo daga hijira suka shiga cikin Mangu Hale.
Wa'anda suka rasa rayukansu, ko kana da yawan mutanen?
A nan Mangu Hale ba ni da tabbaci domin ana fafatawa ne, amma kamar a Amfan ina da labarin an kashe mutum 18. Akwai mutum da aka kashe shi da gidan shi da ƴaƴan shi da jikokin shi gaba ɗaya. Duk wani gidan Bafulatani da yake cikin karamar hukumar Mangu, in ban da Mangu District yanzu, in dai yana cikin yankin kasan Mwaghavul ne, sun ƙone, wanda suka same shi a ciki sun kashe.
Menene ya kawo wannan rikici?
Ya samo asali ne tsakanin wani makiyayi da wani manomi tun watan 5 yake ta yaɗuwa har zuwa yanzu.
Babu wata magana sasanci da aka yi tsakanin ɓangarorin biyu ta wannan lokaci har zuwa yanzu?
Gaskiya mun yi, a da nake magana da kai ɗin mun zauna da sarakunan gargajiya na mutanen kasan Mwaghavul ɗin da hukumomi da assistant GOC, mun gindaya wasu sharadodi wanda wayan sharadodin sun gagara cikawa, an ci gaba da karya su.
Shi kuma wannan wani lattijo ne mazaunin yankin na Mangu.
Gaskiya tun ba yau ba ana ta mana hari daban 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 ma malam.
Kamar su kuke zargi da kawo muku wannan hari?
Eh, muna zargin Surawa, mutanen mazauna Mangudi, yawanci waɗanda ake kiransu Mwaghavul, mazauna cikin Mangu, yaren Mangudi.
Daga ɓangaren 'yan kabilar ta Mwaghavul da ake zargi da kai wannan hari, Jetro na ɗaya daga cikin ƙungiyar matasa na 'yan kabilar.
So yanzu a yanda muke ana haka, curfew ne aka sa, ana maganar 24 hours curfew.
To kamar me ya kawo wannan rikici?
To wannan abun bisa ga abin da ke a kasa ba za a iya ce gashi ba. In kana bin abin da yake faruwa, ba yau ba ne aka fara wannan abin, tun watanni 2 da suka shige ka ji attack nan, attack can, attack nan, kamar na jiya to na kuma yanda muka samu kanmu yanzu ga dalilin nan ya nuna tun da farkon da ake magana wannan abubuwan ne suna ta yi continuation na abubuwan da an dinga yi. Kana ji ba yau ba ne aka yi mana haka. So magana na jiya ko kuma na yanzu ba za a ce ga dalilin shi nan ba, sai dai wanda suka yi sun san da dalilin da ya sa suka yi. A maganin hadas ne da mostly indigenous dominant sun ai mu ne.
Fulani makiyaya suna cewa kamar ku 'yan Mangul kuke kai musu hari.
To wancan ni ban sani ba dai, amma ni from the record ba ji da aka ja ta fado ma wani ba. Sai dai su dai, amma ni ban ji ba.
Daga ɓangaren hukumar 'yan sanda a jihar ta Plateau, mun ta kiran lambar jami'i mai kula da hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta Najeriya a jihar ta Plateau Sotari. To sai dai bai ɗauka ba har lokacin da muka kammala wannan rahoto. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To, ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, ta zaɓi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a matsayin sabon shugabanta. ECOWAS ta zaɓi wato Tinubu ne yayin taron ta na shekara-shekara karo na 63 da ta gudanar a Gini Bissau. Tinubu ya karɓi jagorancin ƙungiyar ne daga hannun shugaban ƙungiyar Gini Bissau Umaro Sissoco Embalo, kuma zai ci gaba da jagorantar ƙungiyar har nan da shekara mai zuwa. Abdulaziz Abdulaziz mai magana ne da yawun shugaban na Najeriya, kuma na tuntuɓe shi inda ya soma da yamin ƙarin bayani kan muhimmancin abubuwa ko abubuwa masu muhimmanci da aka tattauna a wajen wannan taro.
Eh, wannan taro ne dai na shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma, ƙungiyar ECOWAS, wadda ta ƙunshi a ƙasashe 16, wanda kuma taron ya mai da hankali akan